Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Cutarwa kashi na 41. Cikin damuwa ta ce, to me yasa baka gaya min baka so ba, ka bari muke ta yi. Ni ba na son su ga kamar na yi musu wulaƙanci ne. Ya yi murmushi ya ce, sweetheart, komai yana da sila. Tsakani da Allah zuciyata kamar za ta fashe. Ana ta tallata matata. Amma sai na tuna ke ɗin 'yar jarida ce tun ainihinki, kuma ban san alkhairin da zaki iya samu a sanadin hakan ba. Ina fata ko iya haka a ranki zaki ji cewa ke ta musamman ce. Kalli dubbannin mutanen da ke bibiyar life ɗin da kuke yi. Ba kuma wai don kina wani abu na musamman ba. Kalarki da irin halittarki da mutane suke kushewa, su ita ta ja hankalinsu. Ta yi shiru bata ce komai ba. Ta ci gaba da wasa da yatsun Rehan da ke hannunta. Ko da suka dawo ya hana ta gaya wa kowa sun dawo, ya ce sai sun gama hutawa. Ita ko bata zauna hutun ba saboda ganin yadda gidan ya mata ƙura da yawa. Dan Allah ki zauna ki huta, aikin nan ya miki yawa. Ki yi kaɗan kaɗan, an ce a samo miki ‘yar aiki kin ce ba kya so. Ni ba na son ganin wurin da datti ne, don Allah ka yi haƙuri. Haka ya ƙyale ta ta share-sharenta. Sai da suka kwana biyu da dawowa ya je gida, ya gaida su mami. Alhaji ya dinga mitar me yasa bai zo da Ummi ba. Rehan ya ce ta gaji ne sosai, bata saba doguwar tafiya ba. Kamar ma dai bata jin daɗi, shi yasa na baro ta a gida. Allah sarki, with time za ta saba insha Allah. Ya sami kyakkyawar tarba a gurin Hajiya da Alhaji, amma ban da mami, wadda ke masa abu kamar agola ba ɗanta ba. Ganin shirin ya yi yawa ya sa ya miƙe zai tafi. Da mamaki mami take kallonsa, kamar yanayin ko in kulan da take masa baya damunsa balle ya saduda. Ya magana mu? Ya ɗan yi tiris. Wace magana? Tambaya ta ma kake? Mami ki dubi girman Allah ki yi haƙuri. Wallahi ni ba na son yarinyar nan. Ummi ba ta yi min laifin komai ba. Watan mu 6 da aure fa. Kuma sai na ƙara wani auren? Da ƙananan shekaru na in tara mata? Rehan ni kake gaya ba ka son Safiya? Kuma da ka ji magana ta tun farko ai da haka bata faru ba. Kuma wallahi ka ci gaba da bijire min. Sai na kashe auren nan a kwanakin nan. Dan ba na ƙauna yarinyar nan. Mami dan Allah ki taimaki rayuwata kar ki raba ni da Ummi. Ba za ki iya sama min matar da za ta maye min gurbinta ba. Ga lala mami ta buɗe baki tana kallon Rehan. Ba ta taɓa zaton wannan kalaman daga bakinsa ba ko a mafarki. Ta rasa wace amsa ma ya kamata ta bashi. Ganin bata da abin cewa ya sa jiki a sanye ya fice, zuciyarsa na wani irin zafi. Har ya nufi motarsa ya ji an riƙe hannunsa. Wai gowa da zai ga Salim ne. Ya gyara natsuwarsa cikin girmama ya ce, ya ina wuni? Me ya faru ne? Rehan ya kalle shi ya ce, a ina? Dan baka yi ne? Kaga koyar da kake gumi, idanunka dai yayi ja? Ya girgiza kai ya ce, ba komai. Dama mun dawo ne na zo gida mu gaisa, ban zaci ma kana nan ba. Salim ya kama hannunsa ya wuce da shi ɗakinsa. Sagir na kwance a falo yana kallon TV suka shigo. Sallamansa kawai ya amsa ya ci gaba da abin da yake. Ya zaunar da Rehan akan kujera, shi ma ya mai da hankalinsa kan kallon ba tare da ya ce wa Rehan komai ba. Sun shafe aƙalla mintuna 30 a haka, sannan Salim ya numfasa ya kalli Rehan ya ce, "Are you okay now?" Rehan ya jinjina masa kai ya ce, "Yes, na gode sosai." Salim ya sake tattara nutsuwarsa akan Rehan ya ce, "Me ke faruwa? Kar ka ɓoye min." Rehan ya yi shiru yana yi wa Salim kallon mamaki, dan san baya shiga shirgin da bai shafe shi ba. Kamar ya san me Rehan ɗin yake tunani, ya ce, "Na san za ka yi mamakin tambayar ka da ni. Na samu labarin matsin lambar da ake maka akan ƙara aure a wurin Hajiya. Kuma daga dawowarka ba zai yiwu a ce har wani abin ɓacin rai ya faru da kai da zaka shiga tashin hankali haka ba, in dai ba wannan magana ba ce. Ka san me yasa na tsiye ka nake tambayar ka?" Rehan ya girgiza masa kai alamar a'a. Alƙawarin da muka ɗaukar mahaifiyar yarinyar nan ni da kai. Allah ya sani ina tausayin baiwa Allah nan sosai. Kuma kai ka bani labarin irin wahala da take sha. Idan har ka rabu da ita, kai wa mahaifiyarka biyayya. Haka ake so ɗa na gari ya kasance. Amma ka sa a ranka ko da ranka ko bayan ranka sai wani ya auri ‘yarka ya sake ta. Haka zalika idan ka auri wannan yarinya ka zalunci Ummi ko ita waccan da ka aura ɗin, shi ma ka shirya kare kanka a gaban Allah. Gaba ɗaya Rehan ya sake rikicewa. Wallahi yaya na rasa yadda zan yi. Ina son Ummi. Muna zaune lafiya tana kyautata min. Me zai sa na sake ta?
Ko a ce na yi wani auren. Ni ba na son Safiya a matsayin mata aure, kuma ba na son saɓa wa mami. Salim ya kaɗa ƙafa ya ce, "I'm sorry to say. Iyayenmu mata wasu lokacin suna da gajeren tunani. Iyayenmu da suke aure fa ba daga sama suka faɗo ba. Su ma 'ya'yan wasu ne. Anyway, Allah ya kyauta. Na kira ka ne dama don ne maka tuni akan amana da ka ɗauko. Ka yi ƙoƙarin gyara tsakaninka da mahaifiyarka ba tare da wani ya cutu ba." Rehan ya jinjina kai ya ce, "Na gode sosai yaya. Na gode da ka tunatar da ni. Zan iya ka ƙoƙari na insha Allah." Ya yi masa sallama ya fice. Sagir ya bi bayansa da kallo, yana wani tunani a ransa na kowa da irin jarabawarsa. Shi da yake mai biyayya, babarsa ta sa shi a gaba. Su da suke sai a hankali, su suka sa tasu uwar a gaba. Kuma ya san su tasu uwar ba za ta taɓa yi masa haka ba. Amma tabbas da shi ne a matsayin Rehan, ba wanda ya isa ya tirsasa shi yin abin da baya so. Mami kuwa hankalinta ya gama tashi, tare da tabbatarwa kanta cewa Ummi da danginta sun haɗu sun mallake mata ɗa. Dama an ce irinsu ba sa zaman aure haka sai sun yi asiri. Cikin rashin dabara ta kira yayarta da ke mata baƙin jagoranci, ta zayyane mata komai. Aiko ta ƙara zuga ta akan ko dai ta raba Rehan da Ummi, ko kuma magana Hajiya ta zama gaskiya, ɗan so ya auri matar so. Rehan ya koma gida yana ta sake-sake, amma tun da ya ci ya ƙoshi, suka shiga soyayyarsu da Ummi sai ya manta. Ta hau bashi labarin aikin da ta sha na gyaran gida, jikinta sai ciwo yake. Ya matsa fuska ce, "Ki daina gaya min kin wahalar min da kanki, tunda dai ba kya jin magana." Da ya murmushi ta ce, "Zaujil janna, wata alfarma nake nema don Allah." Ya ce, "Yau Allah ya yi kenan. Tun kafin mu tafi nake ganin alamar akwai magana a bakinki. Kin ki faɗa ne kawai. Ina jin ki." Ta ɗan yi jim tana jujjuya magana, sannan ta ce, "Don Allah idan ban takura maka ba, don Allah so nake idan akwai ɗan space a taimaka a ɗauki yaya Abdul aiki don Allah. Amma idan babu shi kenan ba komai." Kawai ya zuba mata ido. Dama wannan magana take ta yi wa kwana-kwana. Yamma zai ce, "Ki rubuta a rubuce ki kai mana ofis." Hararsa ta ce, "Za ka sake kenan ko?" Ya dariya ce, "Ashe biki manta ba." "Da za a yi manta, wacce rana sai da na yi kuka. Kuma mene miki ake kika janyo? Handsome guy kamar ni? A wanke hannu a taɓa ɗan kyakkyawa da ni? Wai ki rufe ido ba za ki aure ni ba? Wai ni yaro ne?" Ta turo baki tana kawar da kanta gefe. "Kuma yanzu ko kunya ba kya ji? Kin kwanta a jikin yaro kina shagwaba. Ko kuma yanzu na girma ne? Wai kai abu baya wucewa ne?" Ya yi dariya ya ce, "Ina zai wuce? Memory ne mai girman gaske da ba zai shafe ba." Ya yi magana yana kai bakin sanata. Ta limshe idanunta, ya ce, "Buɗe idonki na fasa. Ai ni yaro ne, ba amma yaye ni ba kike wani limshe ido." Ta buɗe idonta tana kallonsa, ba ta ce masa komai ba. Ta yi murmushi idan ta fuskanci tsokana yake ji. Ta shammace shi ta yi kissing ɗinsa. "Eh, lallai kin waye baby. Ke da ko kallon mutane ba kya iya yi? Ba zan kula ka ba yanzu, zan rama ne." Ya rungume ta ce, "Ai ba za ki iya hukunta ni ba. Duk laifin da zan miki kuwa. Ki tura min CV ɗin Abdul ɗin ta email. I will find a position that will suit him. Ko akwai wani position da kike so a bashi ne?" "A'a, kowanne ka bashi yayi. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi." "Never mind, sweetheart. Kowa ya kika ce ne masa abu zan masa. Wannan dole na ne, kar ki ji komai. Goben Allah ya kai mu zan ci gaba da koya miki driving. Naga kina da saurin gane abu. Motar ki ta kusa zuwa insha Allah. Da ke da mami da yaya Salim." Ummi ta ce, "Ai ni a naka zaka bani ɗaya. Sai ka canza wata, kar mami ta maka faɗa." Kamar bai ji ba, ya bar magana suka shiga wata. Bayan sallah asuba cikin bacci ya ji Ummi na kwala masa kira a banɗaki. Yana zuwa ya tarar da ita a tsaye, jini yana bin ƙafafuwanta. A kiɗime ya ce, "Lafiya kuwa?" Cikin kuka ta ce, "Kawai marata na ji tana min ciwo, sai kuma jini yake ta zubowa da yawa. Ba haka na saba yin period ba." Ya girgiza kai ce, "Wannan ai ya fi ƙarfin period, asibiti za mu tafi." Nan da nan ya taimaka mata ta kimtsa jikinta suka tafi asibiti. Aka yi wa Ummi gwaje-gwaje aka tabbatar musu da cewa ɓari ne, kuma sai an yi mata wankin ciki don da saura bai faɗi duka ba. Hankalin Rehan ya tashi sosai, don daga shi har ita babu wanda ya san da cikin. Sai kuma ya ji matsanancin ƙaunar cikin. Ya aka bai san da cikin ba? Yana nan tsaye yana jira aka fito da Ummi daga wurin wankin ciki. Fuskarta kawai ya kalla ya san abin babu sauƙi. Aka kai ta ɗakin da za ta huta, Aka ɗebi jininta da 'yan gwaje-gwaje aka saka mata ruwa. Ya zauna a gaban gadon ya riƙe hannunta yana yi mata sannu. Can ya numfasa ya ce, "Salma, ya aka biki gaya min kina da ciki ba?" Ta ɗaga kai ta kalle shi ta ce, "Ni ma ban san da shi ba." "Abu a jikinki amma a ce biki san da shi ba? Ke fa kina da zurfin ciki. Abu har wata 3 biki sani ba? Baki ga kin daina period ba?" Ummi ta ɗan yi shiru sannan ta ce, "Wasu lokutan ina jin irregular periods. Kuma ni ban yi rashin lafiya ba, ban san da shi ba." Rehan ya ajiye zuciya ce, "Shikenan, Allah ya mayar mana da alkhairi. Wataƙila ma ana aikin da kika dinga yi ne shi yasa ya zube. Kin ƙi yarda a samo miki mai taya ki aiki. Gashi kin yi mana asarar baby." Ta yi shiru ta ƙi kula shi. "Ina magana kin mun banza?" Kamar za ta fashe da kuka ta ce, "To me zan ce maka? Kana kallo na sha wahala kuma kana ta mun faɗa. Kaga ƙarafunan da aka sa a jikina kan a yi wankin cikin? Gashi wai wataƙila a ƙara mana jini, amma kana ta mun faɗa." Ta yi magana har da hawaye. Ya zuba mata ido yana kallon fuskarta. Sai ya gano ta fake da hakan ne don ta yi kukan zubewar cikin. Ya yi ƙasa da murya ce, "It's okay, na yi laifi ba zan sake ba. Na daina miki faɗa. Have some rest." Ya yi magana yana shafa gashin kanta. Rehan ne kawai a wurinta, ya dinga kaiwa yana kawowa, da abin da aka buƙata shi yake kawowa. Sai wurin la'asar Ummi ta ɗan warware, dan jiri ta dinga yi da farko saboda jininta da ya ƙasa. Yana cikin bata abinci Alhaji ya kira shi a waya yana son ganinsa. Ba ɓoye-ɓoye ya gaya Alhajin suna asibiti Ummi ta yi ɓari. Cikin kula da tausaya Alhaji ya jajanta wa Rehan tare da nanata masa ya rarrashi Ummi. Sannan su yi fatan Allah ya ba su mai amfani. Zai gaya mutanen gida a zo a duba ta. Ummi ta dafe kai ta yi shiru cikin matsananciyar kunya. Sai da ya gama waya ya kalle ta ce, "Ya dai? MD, don Allah kai baka ji kunya ba? Ka ce wa Alhaji bari ne?" Cikin ko in kula ya ce, "To menene?" "Haba dan Allah. Ta ya zan iya haɗa ido da Alhaji kuma sai a zo duba ni? Da ka yi shiru ma babu wanda ya sani sai mu bi abinmu." Rehan ya yi murmushi ya ce, "Kunya kike ji a ce kin yi ɓarin cikin ƙaninki?" Ya yi magana yana irin muskilin murmushi. Murguɗa masa baki tai, shi kuma ya dinga dariya ganin dai yadda ta damu. Ko awanni 2 ba a yi ba, sai ga Hajiya tare da Alhaji har da abinci suka zo duba Ummi. Shi dai Rehan ko a jikinsa, Ummi ko kamar ta yi fuka-fukai ta gudu don kunya. Bayan sallar magariba aka sallame su suka koma gida. Washe gari da safe sai ga Abdul tare da Nur, dan Rehan ya gaya Abdul. Sai dai da zuwa dubiyan nan, ko da wasa Farida ko a waya bata yi Ummi sannu ba. Abin ya dinga damun Ummi tare da jinjina irin ƙiyayya da Farida ke mata. Dama bata sa ran ganin mami ba. Dakta kuwa dama yana Uganda, ya je yin wani kwas a ƙoƙarinsa na zama professor. Sai da Nur ta kwana 3 a gidan Ummi sannan ta koma gida. Abin da ya ƙara bata kunya da Salim ya zo duba ta shi ma. Ga shi Rehan a gabansa yake nuna irin soyayya da yake wa Ummi. Duk wanda ya zo duba Ummi ya san tana samun kula daga mijinta. Cikin ikon Allah Ummi ta warware, sai dai kullum sai Rehan ya yi zancen dama cikin nan bai zube ba, kuma sai ya roƙi Allah ya kawo musu wani. Sai dai ko a wannan halin mami bata ɗaga Rehan ƙafa ba wurin ci gaba da ƙwanzabarsa akan yayi aure tare da barazanar raba shi da Ummi. Duk da mami mahaifiyarsa ce, ya ji ta kai shi rashin jajanta Ummi abin da ya same ta. Ko ba komai a sanadin ɗanta lafiyarta ta taɓu, ko asarar jininta da ta ya ci a ce ta mata sannu. Amma mami bata nuna hakan ya dame ta ba, balle ta yi mata sannu. Kasancewar weekend ne, Rehan yana gida, Ummi ta sha kwalliyar ƙananan kaya. Tana aiki a kicin tana waya da Abdul tare da sanar masa cewa Rehan ya ce ya je main branch ɗinsa na Kano game da batun bashi aiki. Abdul ya ce, "Ummi, ina fatan ba takura masa kika yi ba, kuma kar hakan ya ci gaba da haifar miki da matsala tsakaninki da surukarki." "Kar ka dami yaya, ya ce ba wani abu. Ai ban taɓa roƙonsa wani abu makamancin haka ba." "To shi kenan Ummi, zan je insha Allah. Allah ya saka miki da alkhairi." "Haba yaya, me na godiya kuma? Ka ce wa Nur da an yi hutun makaranta ina jiranta, don Allah ta zo mu zauna." Ya murmushi ya ce, "Zan gaya mata. Ina ji tana cewa idan aka ci gaba da takura mata za ta bar musu gidan ta dawo wurinki. Kin san mutuniyar taki." Ummi ta yi dariya ta ce, "Zuma ga zaƙi ga harbi." Suka yi dariya sannan suka yi sallama. Har ta ajiye waya ta ji kamar ana kallonta. Tana waiwaya ta ga Maryam a tsaye tana yi mata wani irin mugun kallo. Ras gabanta ya faɗi, don tunda ta auri Rehan ba su haɗu ba. Mijinta a kudu yake aiki, suna can tare.
Cikin dakiya Ummi ta ƙaƙalo murmushi duk da bata ji daɗin yadda Maryam ɗin ta ganta ba. Yanayin shiga jikinta mijinta kawai ya kamata ya gani. Babbar baƙuwa ce yau haka ta sauka ba sanarwa balle in shirin tarba? Dalla rufe min baki a sarariya. Tunda ba gidan ubanki ba ne kin isa in sanar miki da zuwa na gidan ƙanina? Wadda ta ba abun kunya gaba ba baya ba? Ummi ta ce, haba Maryam, me ya zafi? Asali Maryam ta ce, ban sani ba, kwaɗayayya Maryam abin duniya. Ko da yake barewa ba za ta yi gudu ɗanta ya rarrafe ba. Na samu labarin a garin san abin duniyar babarki, babanki ya mutu, ita kuma ta haukace. Ummi ta girgiza kai ta ce, cin mutuncin har ya kawo kan iyayena? Allah ya baku haƙuri Maryam, daga ke har mami. Aure na da Rehan ba shiri na ba ne. Allah ne. Maryam ta ɗaga mata hannu ta ce, yi min shiru. Ba ki da wata magana da zaki kare kanki malama. Kalle ki dan Allah. Wai Rehan ƙanin ƙanin bayan ki shi kika aura. Saboda shi kika yi wannan shigar wai? Kuma saboda baƙin abin kunya har ki ɗauki cikin Rehan. Saboda tsabar abin kunya. Rehan fa. Ni ban ma san yadda aka kika yi wannan gogewar ba. Ko rantsuwa ne ba zan yi kafara ba, bokaye kika bi kika aure shi. Kuma wallahi tunda na zo garin nan kin shiga uku, sai kin gudu da ƙafafuwanki, mummuna dangin kwaɗayiyu da asiri. Kuma ba za ki taɓa haihuwa ba, ki haifo mana mahaukata da munana. Ummi ta yi murmushi mai ciwo, da tattare gashin kanta ta mayar bayanta tare da goge hawayen fuskarta. Da dinga tuno maganganun Rehan na ƙwarin gwiwa da ƙoƙarin kare kanta a duk lokacin da wani ya ci zarafinta. Ta kalli Maryam ta ce, Maryam, da aure na da naki, duk sunansa aure. Wataƙila na ma ya ɗara naki. Tunda ke da kike kyakkyawar ma ba a baki sadakin da aka bani ba. Kuma cikin Rehan yanzu na fara ɗauka, sai na tara wa Rehan zuriya, ko za ki mutu. Dama na shirya aron gama da ke. Idan kin isa Maryam ki sa Rehan ya sake ni. Ke ki zo ki aure shi. Batun bin bokaye kuma ke ma da za ki sami irin bokana da na tabbata za ki bi. Don wasu sai su shekara suna asirin bai ci ba. Buɗe baki Maryam tai tana tunanin anya wannan umman da ta sani ce. Yaushe ta waye ta yi baki? Ummi ta fice ta barta a wurin. Tana shiga ɗaya falon ta tadda Rehan ya fito da dogon wandon bacci a jikinsa fari. Yana ganin ta ya rausaya da kai ce, ke na fito nema. Baki tashe ni in karya ba. Ba tare da ta nuna masa wani abu ba ta ce, na fara shirin ɗora abincin rana ne. Barka da fitowa mai gidana na kaina. Ta nufe shi ya buɗe hannayensa ta shiga jikinsa ta rungume shi. Ya saka hannunsa ɗaya ya riƙe ƙugunta, ɗaya kuma ya shafa kanta ya ce, you look cute baby. Sai dai bai kai ga aikata abin da ya niyya ba, Maryam ta faɗo falon. Mamaki ya kama Rehan dan bai san ta zo ba. Ummi ta yi pretending bata san da zuwanta ba, ta juya da sauri tana kallon inda Maryam take. Maryam, wannan ai saba doka addini ce. Ai a main falo ya kamata ki tsaya ki nemi izini. Kawai sai ki faɗo mana haka babu ko sallama? Sallama, ni kake gaya haka Rehan? Saboda wannan mummunan yarinya da ka aura? Me ka gani a jikin Ummi da babu a jikin matan garin nan ka aure ta dan asara? Rehan ya so saka yana murmushi, ya ɗago Ummi daga jikinsa ya ce, abubuwa da yawa mana. Next time kar ki sake shiga wurin ma'aurata anyhow please. Ba girman ki ba ne. Ummi ta yi murmushi ta ce, sannu da zuwa Maryam. Yau ina da babbar baƙuwa kenan. She ruined my enjoyment. Ya yi magana a taƙaice. Maryam ko ta ɓarke da masifa ta babu gaira babu dalili. Tana alwashin sai ta raba auren nan dan asiri Ummi ta yi wa Rehan. Ummi ta yi shiru, zuciyarta na yi mata zafin cin zarafin da Maryam ke mata, kuma ta ƙi ɗaga jikin Rehan. A hankali ce, Ummi, go and get some rest. Kin san baki gama warkewa ba. Ta janjana masa kai ta nufi ɗaki. Dube ta dan Allah, ko kunya ba kya ji. Sai dai abin da Maryam bata sani ba, har da hasada ta kama ta. Gidan da Rehan ya saka Ummi ya fi nata haɗuwa. Kuma gaba ɗaya yau ta nemi munin Ummi ta rasa. A dire take, babu abin da wata ‘ya mace za ta nuna mata. Ga wani irin ƙamshi da take. Yau ta ga ainihin kyawun surar da Allah ya wa Ummi. Dan da ta juya baya ma tana tafiya, ga gashinta ya kwanta a bayanta, kamar ba Bahaushiya ba. Dole yaro ya rikice, ta faɗa a ranta. Ummi na barin wurin ya haɗe rai yana kallon Maryam. Ya ce, idan har kin san zaki zo gidana ki ci mutuncin matata, kar ki sake zuwar min gida. Kar ki zo ki ɗaga min hankali. Idan mami ta yi ita ta isa ne. Ke kuwa kin yi kaɗan, duk rashin mutuncin da na miki ke kika siya. Ni kake cewa kar na sake zuwar maka gida? Ko da yake ba laifinka ba ne, an kai sunanka gaban bokaye an mallake ka. Ba komai, ni bokan ya taimake ni da ya mallaka mata ni.
Kar ki sake zuwar min gida ki ɗaga matata hankali. Definitely na san sai ta yi kukan cin mutuncin da kika mata. Maryam ta ja numfashi tana jinjina kai, ta ce bayan cin mutuncin da ta yi min, kai ma ka ɗora da naka. Sai na nuna Salma har yanzu kanta a kwano yake. Yarinyar da na taimaka a baya, mara galihu irinta. Ke ma ta taimaka miki. Da a irin daƙiƙancinki, ba dan da taimakon nata ba da asarar kuɗin tara za a yi a banza. Don haka juna kuka taimaka. Suka yi wa juna kace-kace suka yi faɗa, ta tafi ta bar gidan. Ummi ko sake-sake ta dinga yi a ranta. Tabbas yanzu tunda ta riga ta yi aure ta bar gida, Rehan ne kaɗai ya rage mata source of happiness. Idan ba ta yi da gaske ba, Maryam za ta iya aikata abin da ta ce, don ba mutunci ta cika ba. Don haka a wannan karan ba ta tunanin za ta iya ɗaga wa Maryam ƙafa.
Inye, ashe su Ummi za a yi baki. Ato, ki dai zauna garin kallon ruwa kwaɗo ya miki ƙafa. Wai, amma fa abin ba mai sauƙi ba ne. A ce dangin miji ba sa son ki, kina da babban yaƙi a gabanki. To, Ummi, sai mu ce Allah ya fidda ki. Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum.